Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Mamuji.
Kuma masu sauraro, a bayan mun tsaya ne a inda kafatanin iyalan Alhaji Z suke a cikin asibitin da aka kwantar da Walid, yayin da su suka kai Walid ɗin a wani hali da Tamir ya kaɗe sa, amma ba su san Walid ɗin nasu ba ne. Na yanda a lokacin da Tamir ya buge sa, jini ya ɓeɓe a fuskarsa, bai gane wane ne ba har suka kai shi. Yayin da aka kwantar da shi aka bashi taimakon gaggawa, kuma likitan da ya ga sun samo kansa ya fito ga iyalan Alhajin domin gaya wa Tamir cewa yayi ai dan nasa ya samu taimakon gaggawa, su shiga ma su gan shi. Yayin da cikin kwancewar kai suka nuna masa cewar ai ba ɗansu ba ne, buge shi suka yi a hanya suka kawo shi. Likitan ya nuna musu ai yaron yana kama da su, tabbas dole duk wanda ya gan shi ya ce ɗansu ne. Su kuma ganin likita da gaske yake yasa suka musanta musu, har likitan ya ce su shiga ɗakin da aka kwantar da yaron su gan shi. Haka suka rufa wa likita baya domin su gaskata. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
A hankali suka tura ƙofar ɗakin da yake yana kwance a gado, an ɗaura masa ɗan bandage kaɗan a kai. Nurses na tsaye tana ɗaura masa ruwa, tana gamawa ta matsa gefe, fuskar yaron ta bayyana tsaf a idanunsu. Hajiya Nuratu ɗan ƙyafta idanunta ta yi alamar su buɗe da kyau ta tabbatar da abin da suke gani. Dad kuwa gyara zaman gilas ɗin idanunsa yi saboda ya gani da kyau. Ogasa Tamir kuwa ƙuru ya yi wa yaron, bai ma san me zai ce ko zai yin ba. A tare kuwa dukkaninsu suka isa bakin gadon suna ƙara yi wa yaron kallon tsoro. Hajiya Nuratu bata san sanda ta ce, "My son, kai ne kana ƙarami." Dakta ganin su ma sun ga muguwar kamar da ya gani ya ce, "Alhaji, kaga ikon Allah ko?" Kasa magana yayi sai kallon ikon Allah da suke. "Ina son kai test ɗina da na yaron nan, dakta." Shine abin da Tamir ya faɗa, idanunsa kafa akan yaron, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. A razana dukansu suka kalli Tamir ɗin kafin suka mai da kallon su ga Walid da ke kwance. Sai a lokacin suka gano me Tamir ke nufi. Yana nufin yaron ƙila ɗansa ne Walid ɗinsu su duka. Jikin kowa mutuwa ya saboda tsoron me result zai bayar. Dad ya dafa Tamir ɗin cikin taushin murya ya ce, "Son, me yasa za ka yi haka? Tunda ka san ana kama a duniya, why not ka bari mu ga Nazili? Na san duk inda take tana tare da ɗanka, ba za ta taɓa sakacin barinsa ba saboda shi jininka ne and ba ta da abin so kamar sa." No, Dad, I can feel something about him. I just have this feeling that he's my Walid, my boy, my little me. Dafa sa umminsa ta yi saboda ganin yana neman rikice musu, ta ce, "My boy, kwantar da hankalinka. Dakta zai mana test ɗin. Just relax, okay?" Kallon dakta Dad yayi ya ce yayi musu test ɗin. Zama suka yi cikin ɗan tsurewa, don haka nan suke fargabar jin result ɗin, ba don komai ba sai don gudun a ce ba Walid ɗinsu ba ne. Tamir ya birkice musu don yanzu ya koma kamar yaro. Fanna ce zaune a bakin gadon tana ƙure kallonta ga Walid, tana jin masifar sansa tun kafin a ce shine. Dad da Hajiya Nuratu a zaune suke a kujerun ɗakin, yayin da shi kuwa ya kasa koda zama, jinsa yake cikin wani sabon tashin hankali har ya je aka ɗibi jininsa ya dawo. Zaman shiru suka yi na kusan rabin awa kamar a mafarki, sai ga yaron ya fara motsi a hankali har ya buɗe idanunsa ya sauke su kan Fanna da ke kusa da shi. Ƙura masa ido yayi saboda ganin kamar ya santa saboda fuskarta da kamanninta. Ita ƙuri ta yi masa, gabanta na tsananin bugawa saboda ƙwayar idanunsa sak na Tamir, saboda sun ɗan fita manyan ido kaɗan. Tashi ya yi da sauri saboda tsoro da ya kama sa lokaci ɗaya ganin kansa inda yake ɗin. Saurin miƙewa ta yi ta ja da baya ganin ya firgita sosai. A lokacin kowa ya lura da abin da ke faruwa. Hankalinsu ne ya ƙara tashi ganin ƙarin kamannin da suka bayyana. Shi kuwa da kallon tsoro yake bin su ɗaya bayan ɗaya har idanunsa suka sauka kan Tamir da ya yi wujiga wujiga tsabar tashin hankali. Ƙara kallonsa yake da kyau, ya murza ido ya sake kallonsa. Duk suka yi tsit suna kallon ikon Allah. Ai ba su gama tunani ba Walidi ya duro gadon da wani irin ƙarfi ya faɗa jikin Tamir ya ƙanƙame sa. Sai kawai Walid ɗin ya saki kuka yana cewa, Abbana, Abbana, ka tafi ka bar ni, na yi ta kuka, anti ma ta yi ta kuka, har da inna ta yi kuka. Ka tafi ka bar ni a makaranta, su Abdul suna faɗa wa 'yan ajinmu ba ni da baba. Abba, kada ka tafi ka bar ni, kuma ka tafi da ni mu ringa wasan mu na doki. Kada ka tafi. Anti kullum kuka take ka tafi. Ai sai kawai suka ga Tamir ya fashe da wani irin kuka, yana kankama Walid kamar zai maida sa cikin cikinsa. Da gudu Fanna ta faɗa kansu tana sakin nata kukan ita ma. Hajiya Nuratu ma hawayen take gogewa. Da ƙarfin hali kawai yayi shi ma, saboda ba ƙaramin dukan zuciyarsu zancen Walid yayi ba. A haka dakta ya shigo da result ɗin, wanda yayi daidai da shigowar Hajiya Zinatu da ta kira dan Dad ya faɗa mata suna asibiti, shine ita ma ta kawo jikinta. Tsit suka yi ba tare da Tamir ya saki Walid ba, suna son su ji me dakta zai ce. Gyara zaman glass ɗinsa yayi tare da gyara tsayuwa, yana kallon Tamir ya ce, "Sir, mun yi test ɗin har kusan sau uku, yana kuma bamu result ɗaya. Ma'ana dai yaron nan ba eh hem." Ya gyara muryarsa da ta ɗan sarƙe, yana ɗan jan necktie ɗinsa da ya ɗan shaƙe, sai ya ci gaba da cewa, "Results ya nuna cewa 100% yaron nan jinin ka ne, ɗanka ne." Sai a lokacin Dad ya jawo Tamir da Walid jikinsa ya kankame su lokaci ɗaya. Fanna ma jikin Nuratu ta faɗa tana sakin sabon kukan farin ciki, ita da Hajiya Nuratu ɗin. Hannu Hajiya Zinatu ta ɗora a kai cikin masifaffen tashin hankali tana kallon fuskar Walid, wadda babu abin da ya bambanta ta da ta Tamir da Fanna, har ma da kamannin bakar marigayiyar uwarsu. Tabbas ta yi alkawarin aika shegen ɗan nan lahira da shegiyar uwarsa, wanda duk ita ta kawo mata matsala a rayuwarta. Kafin ka ce mai tunu aka yi waya Cairo aka sanar musu da ganin Walid da aka yi. Yar tsohuwa amma cewa ta yi maza a kawo mata shi, sai da aka lallaba ta kafin ta ce to a turo musu hotunansa, suna son ganin sa. Gabaki ɗaya Walid rikicewa yayi saboda ganin wannan ya jasa jikinsa, wannan ya jasa jikinsa, sai rungumarsa suke kamar su lashe sa. Shi dai abin sai ya makalewa saboda shi kaɗai ya sani. Shiru Tamir yayi yana kallon ɗansa wanda rabin ransa ta haifa masa. Bai san sanda wani shu'umin murmushi ya kubce masa ba saboda hango wata fitananniyar soyayya da zai zuba wa Sabiyo ɗinsa ran da suka haɗu. A ɓangaren Nazil kuwa, a guje su Abdul suka shigo gidan suna haki, murya na rawa suka tsaya gaban mamarsu da ke kicin tana aiki suka ce, "Mama, Walid mota ta kaɗe sai ya mutu, yana ta jini, yana zubar da jini, kuma turawan sun ɗauke sa sun tafi da shi." Sakin kofin hannunta ta yi da ƙarfi cikin tsananin firgici, ta yi saurin kallon su za ta yi magana, amma ganin fitar Nazila a guje ko hijab bare ɗan kwali ba tare da jiki ya sa ta fahimci ta ji abin da su Abdul ɗin suka faɗa ba. Sa'ada kuwa mara mata baya ta yi da gudunta ita ma don kada a yi biyu, don ta san Nazila tsaf in dai ta haɗa da abin da ya shafi Walid da ubansa dole ta shiga tashin hankali. Gudu take Sa'ada da mijinta na binta, tana kaiwa gurin ta ja ta tsaya saboda ganin jini a gurin. Sarewa kafafuwanta suka yi ta durkushe gaban jinin, jikinta na rawa, zuciyarta na wata irin azabar da bata taba jin irin ta ba. Ta saka hannunta duka ta shafo jinin, azabure ta miƙe kafin su yi wani yunƙuri ta dafa zuciyarta da ta buga, ta yanke jiki ta faɗi. Jini na fita ta bakinta. Gigitaccen ihu Sa'ada ta yanka wanda ya yi daidai da dawowar mai gidansu. Yana ganin Nazila ce a zuba ƙasa a gigice cikin mugun tashin hankali ya fito motar, ko kashe ta ma bai yi ba bare ya rufe ƙofar. Yana ganin halin da take cikin ruɗu ya tambayi me ya same ta. Sa'ada na kuka ta faɗa masa, sai kawai ya sunkuci Nazila ɗin ya sa mota Sa'ada ta shiga ya fisga suka bar su Abdul da babansu ta ja su suka koma gida da su. Yana mamakin yadda duk wani al'amarin Walid mai gidansa Hamid ke kula da shi sosai, saboda ya hango masifaffen san Nazil ɗin a tare da Hamid ɗin. Suna isa asibiti aka karɓe ta da gaggawa aka yi ciki da ita. Kowa yana cikin tashin hankali baya kamar sa, domin bai san yana wa yarinyar mugun so haka ba sai yau da ya ganta cikin wani hali. Tabbas yana mata mahaukacin so da yake jin zai iya sadaukar da komai a kanta, kuma baya jin ko iyayensa za su hana su aurenta wai dan ta taɓa aure, kuma ya yi alkawarin riƙe ta da ɗanta. Anti Sa'ada kuwa har a lokacin share hawayen tausayin yanda rayuwa take wa Nazili take. Duk yanda suka yi tsammanin abin ya wuce nan, dan Nazili kan babu alamar za ta farfaɗo. Ƙarshe ma wani ɗaki na musamman aka kai ta saboda matsayin Hamid ɗin. Oxygen top aka ɗaura mata saboda taimakawa numfashinta don gurin fita.
Bayan kwana 3 Nazili ba wani motsi, ba alamar za ta tashi, ga Hamid sai hidimar narkar da dukiya yake. Duk da Anti Sa'ada na cikin tashin hankali, bai hana ta mamakin Hamid ɗin ba, don ko inna da ta zo sai da ta yi tambaya a kansa. Kwana.
Biyu da suka yi asibitin, faɗar irin gatan da yake samu ma ba ma zai faɗi ba, saboda kowa a nan yake yini sai dare sosai suke tafiya. Tamir da Fanna ne suke zama da shi. Tuni ya sake da su saboda irin soyayyar da suke nuna masa. Sai idan dare ya yi, ya yi musu rigimar a kai shi gurin sa'antinsa. Su kuwa sun yi yawo a unguwar da suka kaɗe su, amma sun rasa gano komai, saboda duk inda suka je suna cin karo. Abu mai gadi ya je asibiti dubo su. Haka suka yi ta yawo ba sa'a. Tuni Tamir ya koma ruwa tsindim, don kuwa damuwa ta da masa sabuwa. Zaune yake, idanuwansa sun kaɗa jazir, ya tallafa kansa ya ƙura wasu dad ido da suka shagala akan Walid, sai riri tashi suke. Nan take idansa suka tara ruwa saboda Nazili ɗinsa. Ya kamata a ce tana gabansa yana bata wannan gatan. Kamar an mintsile sa ya ɗauki wayarsa ɗaya ya nemo lambar Hamid ya danna masa kira. Shigowarsa asibitin kenan kiran Tamir ya shigo masa, ya ɗauka cikin sanyin murya: "Hi friend, don Allah ka yi haƙuri, ranar kun zo kun samu bana na. Wallahi wife to be ɗina ce ba lafiya, muna asibiti ma har yanzu." Sauke ajiyar zuciya Tamir ya yi cikin sanyin murya, shi ma ya ce, "Kada ka damu, ni ma ranar ban ƙaraso ba, na samu problem, kuma ni ma ina asibiti har yanzu." "Wani asibitin?" Hamid ya tambaya yana rufe mota. "Nazmir Specialist," Tamir ya faɗa jiki a sanyaye. "Ni ma muna asibitin yanzu haka ma, ina parking space, shigowa ta kenan, ban isa room ɗin ba." "Ok, ka jira, gani nan zuwa." Yana isa gurinsa suka ƙara jajanta wa juna kafin suka ɗunguma zuwa ɗakin da Nazili take, dan Tamir ya duba jikin wife to be ɗin aminin nasa, wato Hamid.
To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku kasance da wannan tashar tamu mai farin jini mai suna Lafazi TV da muke kawo muku littattafai masu faɗakarwa da nishaɗantarwa tare da kuma ban tausayi da ban haushi. Ku dai ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada da aka fi sani da Antin S&S.
Masu
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.